To ka san in ka samu matsalarka kai kuma wanda ya kawo maka agaji, komai agajin da ya kawo maka, in dai bai maka cuta, bai maka illa, sai ka yi godiya. Ƙasashen da suke kama mu, akwai wanda suke ba ma sojawan mu foro. Muna ko buƙatan foron nan. Dole mu musu godiya.
Kamar waɗanne ƙasashe suka fi baku taimako?
Duka mu kamar ka ɗauki Amerika tana ba mu sojawan mu foro, in ka ɗauki Jamus tana ba mu foro, in ka ɗauki Belgique tana ba mu foro, in ka ɗauki Italiya tana ba mu foro, tana ba ma sojawan mu foro, in ka ɗauki Canada, wannan ƙasashen biyar duka suna ba mu foro. Akwai wanda suke kama mu ta hanyar ba mu kayan aiki. Akwai wanda har ma suke zauwa suke yaƙi tare da mu kuma ana kashe su. Kaga Amerika, soja Amerika huɗu suka rasu, sojan Faransa nan ma suka rasu, kuma a Mali musamman suke ta rasuwa.
Ƙwarai.
To sai mu musu godiya, suna daidai gwargwadon abin da suka yi niyyar yi. Lalle a yanda muka san da abin da su suke iya su yi, in suka yi niyya su kama mu fiye da haka sai su yi shi. Amma baka ce ma mutum baka gode mishi ba saboda bai baka duk abin da yake iya ko abin da kake so gare shi. Ni kallon da nake ma alaƙar mu da wa'annan mutane masu kama mu.
To su suna mun fa da Niger, Nigeria, Mali da sauransu, ko wani abin da ya kamata ko akwai wani ƙorafi?
A to ka san kowa yana iya kan ƙoƙarin shi. Abun kuma wani bi yayi tasiri, wani bi kuma tasirin nashi bai isa ba.
Excellency, a kwanakin nan ban sani ba in tashi-tashin hankali da yunkurin juyin mulkin da aka yi a su Mali, su Guinea, su Sudan da sauransu yana da tasiri da wannan tashin hankalin da muke magana. Kana jin me yake janyo dawowar yunkurin hannan ma Nijar kwana 2 kafin ka hau kan karagar mulki an yi yunkuri? Shin wannan yunkurin mako nakan tukuna nan, me ra'ayinka game da shi tukuna?
Ka san akwai mutanen da har yanzu su ba su yarda ba da demokrasiyya a nan Nijar.
A nan Nijar din?
Tunda kwana 2 kafin in hau karagar mulki, ka lura kai ma da kanka da akwai wanda suka yi yunƙuri su hana ni in hau mulki.
Eh.
Alhali ko yau shekara, yau wata kusan 8.
Ranka da game da wannan abin ba sani kai ne aka so aiwa juyin mulki ko wanda zai fita ne Muhammadu Yusuf ne?
Wanda zai hita shi ya riga ya ƙare ko an mishi juyin kuma an mishi juyin mulki shi asarar tashi kuma da abun da zai kasance ba ɗaya ba ne.
Ya gama yi. Gaskiya.
Ni ina kallon abun a matsayin juyin mulkin da aka so a mini kafin ma in hau mulki. Alhali ko ba a san niyyata ba.
Juyin 'yan siyasa ne ne ko na soja ne?
To na soji ma bai rabuwa da siyasa, ka san wannan al'amarin wataƙila. Amma ala kulli halin wannan abun yana bayan mu ne.
Na'am. Ya wuce.
Wata na 7 ina mulki kuma 'yan Nijar sun fara gane ko wa nike kuma ko mecece niyyata.
To sauran ƙasashen da ake wannan abu yake faru?
In ka lura a Gine alal misali, juyin mulki aka yi saboda wanda yake mulkin shi ma ya juyin mulki.
Na'am.
Gani nike babu wata mafita a Gine in ba irin wannan juyin mulki. Saboda mutumin da aka zaɓa na in ma mun yarda an ce zaɓen shi ne aka yi tun ainihi, ya yi shekara 10, doka ta tilasta shi ya bar mulki, amma ya yi zama da ƙarhin makaman da ya mallaka kuma ya yi kashe-kashen mutane.
Mm. Mm.
Wannan kenan babu mamaki a ga an mishi juyin mulki shi ma.
Mm.
Ni haka nake kallon al'amari. Ni kuma duk wanda ya yi amfani da ƙarfi ya zamna baya da kowace shari'a,
Mm.
in aka mishi juyin mulki daban ne da gwamnati wanda zaɓaɓɓe ne. Mali matsalar ta'addanci da gudanar da iko wanda bai dace ba su suka yi sanadiyan juyin mulki.
Mm.
Amma abin da muka so da soji sun ɗauki mulki saboda sun ga ya zan wajibi ne su ɗauki mulki, ko ya kamata su tsaida lokacin na cewa a gudanar da zaɓe domin a samu mutanen da al'umma ta zaɓa Ci gaba da iko a cikin tafarkin demokrasiyya. Saɓani da wannan, kagan sun so su ma su tsaya a nan, wato ba za su bar mulki ba kenan, za sun ƙwace mulki kuma za su riƙe shi da ƙarfi. Sudan dama da aka yi juyin mulki, waɗanda aka kada ba su saka ba, waɗanda suka zo ba su riƙe gaba ɗaya ba, sun raba shi biyu, sun yi zaman gambiza. Kenan abin nasu bai yi tasiri ba, har yau ana cikin wannan matsala.